الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi gajeriyar bidiyo akan raddi ga bidiyo ga ta nan ta MB, Mr. MB. Wai MB ne da shi da malaminsa mutane ne kar kumanta masu zargin Ahlus Sunna da kafirta su ko da kafirta musulmi. Wato abin mamaki, ɗan tatsi ne da zargin wani da kafirta musulmi.
Domin lokaci ya yi, arne kafiri mai salatul Ibrahimiyya, arne kafiri mai yin tayya a sallah, zindiki, suna iya tara al'umma su fito midiya, su hau kan mumbarurrukansu, su gaya wa al'umma cewa wannan abin da suke addini ne, kuma bayan duka ƙarya ne, Allah bai yadda ba. To bare kuma mu musulmai wanda muke amsa sunan musulunci, muka yadda kuma da littafin Allah. Wannan lacca za mu fara ta ƙarfe 11:30 ina Allah ya yadda zuwa abin da ya sauwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To yan uwa, idan kun saurari abin da wannan bawan Allah ya faɗa a wannan makaɗa a nasa, wato sai dole tambaya ta biyo baya. Ya ce arne kafiri wanda yake karanta salati Ibrahimiyya, arne kafiri wanda yake karanta tahiya a sallah. Abinda baya ya faɗa, ‘yan Tijjaniya ba rigima tsakaninmu, mun dawo ɗaya. ‘Yan Ƙadiriya ba rigima tsakaninmu, mun dawo ɗaya. ‘Yan Shi'a ba rigima tsakaninmu, mun dawo ɗaya. Kai har an shigo da arna ma. To ka ajiye arna a gefe, mai magana a tsakankanin musulmai. Dan Allah, ‘yan Izala kaɗai su aka ware, su ne abokan yaƙi, su ne abokan rigima. ‘Yan Izala ne kaɗai suke tahiya a sallah? Tambayar da za ta biyo baya kenan. Kenan idan aka ce arne kafiri mai karanta tahiya a sallah, to an haɗa da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya. Ban san ɗan Shi'a menene suke yi a nan gurin ba, amma dai ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya, yau an haɗa ku da ‘yan Izalan, an ce muku arna. A lokacin da kuke da wata alƙawarceceniya ta munafunci cewa ba za a kafirta juna ba, ba za a faɗi aibin juna ba, ba za a rinka sukan juna ba, bal an dawo gida ɗaya. Wannan alƙawarceceniyar taku, tun da yau MB ya ce muku arna, tana nan ta tabbata ko kuma ya rusa ta? Abin tambaya kenan. Don haka nake so in ce da 'yan Tijjaniya, wannan alƙawarceceniyar da kuka yi ta haɗin baki, wallahi wallahi ku za ta cutar, ku za ta cutar. Saboda me? Ku ne za ku ƙyale sukan da'awar musussuka, ku kuma musussuka yana haƙar ku ta baya. Wallahi ba ku ankara ba, sai dai ku ji kun haɗa rami. Domin menene? Yau gashi an fito an ce arne kafiri mai karanta tahiya a sallah. Duk musulmin da yake ƙasar nan ba wanda baya karanta tahiya a sallah sai waɗannan masu da'awar babu hadisi kwata-kwata, masu da'awar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da komai ba banda Qur'ani. Amma yau duk wanda yake karanta tahiya a sallah fa, MB ya jefa shi a cikin kwazazzaban kafirci, ya watsa shi a jahannama. Ko ya shirya ko bai shirya ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya kalle shi a matsayin masoyi ko ya kalle shi a matsayin maƙiyi, oho, duk haɗin bakin da za ku yi ku yi, yau da ya kafirta ku. Ya ce ku iyayensa ne, amma kuma ya ce ku kafirai ne. Ya ce ku adalai ne, amma kuma ya ce ku kafirai ne. To wanne za ku ɗauka a ciki? Dan mutum ya rankwafa, ya maka magiya, ya lallaɓa ka, ya gaida kai.
Kuma daga ƙarshe ya koma baya ya ce kai arne ne, arne kafiri mai karanta tahiya a sallah. Billahi azim, Dahiru Bauchi kafiri ne according to MB, domin yana karanta tahiya a sallah. A Sheikh Ibrahim ɗan gidan Dahiru Bauchi yau kafiri ne according to MB, domin yana karanta tahiya a sallah. Makari limamin Abuja arne ne kai kafiri according to MB, domin kana karanta tahiya a sallah. Duk wani shehun ɗariƙa da muƙaddami da wanda ba muƙaddami ba, da wani ɗan ba ruwanmu da yake ɗaga hanci yana kaɗi fili, shi ma ya ɗaurewa ɗariƙa ɗin gindi. To da shehunnan da muƙaddaman da mabiyan duka yau MB ya kafirta ku. Kuma dan rashin kunya yana daga cikin wanda yake cewa wai 'yan izala suna kafirta mutane. Shi kuma yau ko menene yayi wannan? Duka mai karanta tahiya a sallah. Na mai da kai ne akan tahiya, ban haɗo da salatu Ibrahimiyya ba, saboda waɗanda suke kawo wani bambance bambance. Ai ga abin da ya haɗa mu dai, ita tahiya ta haɗa mu, tahiya a sallah ta haɗa mu. Duka musulmin ƙasar nan ba wanda baya yin ta. Yau MB ya afka ku a jahannama, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun sani ko ba ku sani ba. Ruwanku ne ku sake wa MB ɗin nan kallo, ruwanku ne ku bashi ya ci gaba da bin ku gindi gindi, yana nuna mai biyayya ne gare ku, yana ce muku iyayensa, a ɗaya gefe kuma yana kafurta ku. Ku kuka san yadda za ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi gajeriyar bidiyo akan raddi ga bidiyo ga ta nan ta MB, Mr. MB. Wai MB ne da shi da malaminsa mutane ne, kar kumanta, masu zargin Ahlus Sunna da kafirta su ko da kafirta musulmi. Wato abin mamaki, ɗan tatsi ne da zargin wani da kafirta musulmi. Yanda na san 'yan tatsi ne, ban san wata firka ba a duniya da ke yawan kafirta musulmi kamar su. 'Yan tatsi ne, wato akwai waɗanda duk ma zunubi wurinsu kafirci ne. To ga nan, wato MB na kafirta kusan duk musulmin duniya, cewa duk mai yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce da mai salati Ibrahimiyya da mai attahiyatu lillahi kafirai ne. Wato salatin ma sai da ya zaɓi wanda duk musulmin duniya suka ittifaki a kai yaƙin ya kafirta masu yi. Nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu, to kuma wato kar ku manta, wato mai gidan MB ne ke cewa duk hadisan da wato ba su soki ma'aiki ba yana aiki da su. Mai gidan MB ne ke cewa su Muhammadawa ne masu ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masussuka ne wato har ke ƙoƙarin nuna wasu sun yi jafa'i ko sun yi suka ko kuma wato sun yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ban san ɓatanci ba ko suka ƙarara kuma ba dalili kamar wanda wato ya ce duk wanda ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati ya zama kafiri. Ban san wato suka da ɓatanci ga Annabi Muhammad ba kamar wannan. Alhali Allah ne da kanshi ya kira musulmin duniya gaba ɗaya ce ma musallu alaihi wa sallimu taslima. Abu na biyu, wato attahiyatu lillah, salati mu da wato gaba ɗayan musulmi Ahlus Sunna suna yi, abin nan ne ya ‘yan Malikiya suna yi, ‘yan Tijjaniya suna yi, ‘yan Ƙadariya suna yi, ‘yan Shi'a suna yi. Attahiyatu lillahi ita ma haka. Wato amma kaga ya samu abin nan damar cewa duk ya kafirta waɗanda ke yin salati ga annabin rahama, ya kafirta waɗanda suke yin attahiyatu lillah. Kaga anan nukuta ta gaba, to ina 'yan bid'a masu ganin suna iya haɗa kai da wato 'yan tatsi ne. To gashi wato ba dalili ya kafirta dukkanin musulmi masu salati ga annabin rahama, masu salat, masu attahiyatu lillah. Nukuta ta gaba, to tun da dai su ‘yan bi Alƙur'ani ne suke karantawa, shin wai akwai aya ta Alƙur'ani da ta kafirta masu yin salati, ta kafirta masu attahiyatu lillahi? Suna iya ba mu aya? Kun ji ya karanto aya? A'a, kawai da ra'ayinsa ya ce Alƙur'ani kaɗai yake bi, amma bai karanto mana aya ba, kawai ya kafirta musulmi.
To wannan ho shine Tatsine, kuma wannan ho shine hadisan 'yan Tatsine. Suna so su hana mu aiki da hadisai, amma su zo su ɗora mu bisan hadisansu. Yanzu duk wannan maganganun da yi, kun ji ya karanto aya babu. To da haka abu na gaba, wato ku sani ‘yan uwana masu albarka, ‘yan Tatsine su ne wato firƙa mahi muni a duniya, domin su da za a bi wato karantarwarsu, kuma da karantarwarsu za ta yi nasara, to su da za su rushe musulunci ne gaba ɗaya. Musulunci ne za su rushe gaba ɗaya, sai an neme shi an rasa, saboda munin wato aƙidarsu, saboda munin jahilcinsu. Dama shi wato tatsinanci ko kace Kala Kato abu ne wanda tushen shi dama daga jahilci ne. Yawa masu albarka, hakanan za ka ga bidiyoyinsu iri daban-daban. Ka ga wato mafi yawan bidiyoyin masussuka, za ka ga maganganu ne kawai zai yin zanne, ya yi ta magana, ya yi ta magana ba aya, ya yi ta mamu nashi hadisin ya haramta mana aiki da hadisi. To don haka shi wato yanzu nan nake jin masussuka yana maganar wai su Buhari ne suka zanna suka tsara suka rubuta. Wai akwai aya a cikin Alƙur'ani da ta hana ka tsara ka rubuta? Kenan kawai masussuka ne zai zauna ya ga kaza yana da kyau sai ya ce yana da kyau, kaza yana da kyau, ya haramta. To ‘yan bid'a, yanzu kun gane tahiyar ku da ‘yan Tatsine ba za ta yi ba, kuma ‘yan Tatsine su suka yi kowa kafirta musulmi. To yanzu salati da kace kafirci ne, shi salatu Ibrahimiyya, ka iya gayin wani aibi da ke cikin shi, cikin kalmomin ne ke da wani aibi da yake kafirta mutane, ko yaya? Ko Allah ne ya faɗa ce wanda ya salati Ibrahimiyya kafiri ne? Attahiyatu lillah, shin cikin kalmomin ne na take da kafirci ko cikin mi?